Ya za mu saka alamar following a kan asusunmu na Facebook maimakon add friend da yake a kan Facebook? Wasu asusunsu ya cika, friend ɗinsu sun kai 5,000, saboda haka babu damar wani friend ɗinsu ya ƙara hawa ciki, ba za ma su iya accepting ɗin shi ba ko da ya turo musu da friend request. Saboda haka sai dai ka mayar da wajen ya koma following, yadda duk wanda ya zo sai dai ya following ɗinka maimakon add friend. Ku zo mu je mu ga ya za mu mayar da wannan waje daga add friend zuwa follow a cikin Facebook. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Sunana Abubakar Lecturer daga Alfaus Infotech. Idan kai sabo ne ko ke sabuwa ce a cikin wannan channel tamu, yi ƙoƙari ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora bidiyo. A yau bidiyon mu zai yi bayani ne akan yadda mutum zai saka following a cikin asusunsa na Facebook maimakon add friend. Yadda duk wanda zai turo maka friend request sai dai ya yi following. Wataƙila asusunka ya cika da abokai sama da ko kuma guda 5,000, wanda shi ne ƙa'idar limit da Facebook suke bayarwa a matsayin friends ɗinka a Facebook. Idan har ka cika wannan friend ɗin guda 5,000, ko da an turo maka request na friend ba zai zo ba, ko kuma ba za ka iya accepting ba ko da ka gani, saboda ka cika friends guda 5,000. Sai dai ka mayar da shi follow, yadda duk wanda ya zo zai following ɗinka ne maimakon add friend, kuma zai dinga ganin duk wani a motsi naka a cikin Facebook, kai ma kuma za ka ke ganin nasa. Da fari za mu ɗauki wayarmu mu buɗe manhajar Facebook, kana mu shiga cikin setting na cikin Facebook. Bayan mun shiga cikin setting na Facebook, za mu yo ƙasa, za mu shiga wajen da aka rubuta "How people find and contact you". Kamar yadda kuke gani, ga shi za mu shiga. Bayan mun shiga ciki, akwai inda aka rubuta "Who can send you friend request". To a nan wajen ga shi nan yana kan everyone. To za mu taɓa wajen everyone ɗin nan. To za mu ga option guda uku: akwai everyone kamar yadda yake a kai, akwai friends of friends, sannan akwai no one. To za mu shiga na tsakiya, friends of friends. To ya yi saving. Bayan ya yi mana saving, still za mu koma baya wajen setting. In muka koma baya wajen setting, za mu shiga inda aka rubuta post. In muka shiga inda aka rubuta post, za mu ga inda aka rubuta "Who can see your future post". To daga nan yana kan public. In muka taɓa, duk ga options nan, amma dai za mu bar shi akan public. Amma ku naku baya public, za ku dawo da shi public. Sai mu back. Bayan ka yo baya, za ka shiga wajen da aka rubuta followers and public content. Idan ka shiga followers and public content, akwai inda aka rubuta "Who can follow me" a farko. To wannan wajen yana public. In ka taɓa wajen, za ka ga shi guda ɗaya ne ma, public ne, dole a nan za ka bar shi, so that sai kai baya. Shikenan, Facebook ɗinka ya dawo follow. Duk wanda ya shiga following zai gani ya following ɗinka maimakon adding friend. A to duka duka dai a nan muka kawo ƙarshen bidiyon namu na yau, sai kuma lokaci na gaba idan Allah ya kai mu. Ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora bidiyo. Kwa iya danna like idan bidiyon ya burge ku, kana kuma ku yi comment, wato ku yi sharhi akan abin da muka gabatar, wataƙila tambaya ko neman ƙarin bayani. Haka zalika ku yi sharing don wasu mutanen su ma su samu su gani. Sai lokaci na gaba.